Maza da yawa suna tambaya na, ban iya hira ba, ya ake fara hira? Wane irin hira ne mace ta fi so? Yes, duk abin da ka sani ana koya ne. I'm a professional relationship coach. Kuma hira yana da sauƙi idan ka fahimci cewa wani irin kalan hira mace ta fi so. Na farko shine, na farko cewa ka iya ba da dariya amma kar yayi yawa. Ka iya tsokana, ka iya habaici, ka iya ba da labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. You understand? Mata suna son mutumin da yake ba da labarin tausayi. Shi yasa suke kallon films. A films akwai labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi, akwai kuma labarin al'ajabi, abun mamaki. So na farko shine, na farko abin da nake so ka fahimta a nan shine hira abu ne mai sauƙi idan ka fahimta. Ka ringa tambayanta, you understand? Kar ka zama na cewa cikin layin mazan da all the times kana so ka birge mace. You understand? Kana so ka gaya mata kalamai masu daɗi saboda kana tunanin cewa in ba ka gaya mata kalamai masu daɗi ba, ba za ta so ka ba, za ta iya rabuwa da kai. No, ba haka ba ne. You understand? A cikin hiranka kawai in kai mata maganan ba da dariya sau ɗaya yayi, sai ka ci gaba da normal hiranka, ba dole all the time sai ka birge ta ba. You understand? So ya ake hira da mace? Hira da mace ne abu ne mai sauƙi. Kamar yadda na gaya maka, mata suna son labarin tausayi. You understand? Za ka ringa tambayanta, kowa ya rasa wani a gidanku, a gidansu. Wa kika rasa wanda ya taɓa zuciyanki, Habibti, wanda ba za ki taɓa mantawa ba? Misali, za ta gaya maka ta taɓa rasa wani ƙawarta ko wani ƙaninta ko wani makamancin haka. Allah sarki, haka rayuwa yake. Wata rana muna cikin farin ciki, wata rana muna cikin baƙin ciki. Ni ma sai na tuna lokacin da na rasa mahaifina 2008. Na yi, na yi in manta na gagara. Wanda muke so muke ƙauna, Allah yake ɗaukar rayuwan shi. You understand? So ka ba ta labarin me? Labarin tausayi. Wannan labarin tausayin da ka ba ta na za ka sa ta tausayi. Da zaran ka sa mace tausayi, soyayyanka ne yake ƙaruwa a zuciyanta because a tunaninta shine za ka iya cire mata kewa, za ka iya cire mata damuwa. You understand? Ka gane? Ka ringa tambayan abin da ya shafi mace, ka ringa tambayanta sometimes, ka ringa tambayanta, ka nuna cewa ka damu da ita, amma kar ka ringa gaya mata abin da ya shafe ka. Mace ba ta so ta san abu, za ta tambaye ka, amma kar ka ringa gaya mata komai da ya shafe ka. Idan mace ta san komai da ya shafe ka, kana zama ta shafi, ta san komai abin da ya shafe ka, tana saurin gajiya da kai because ta san komai da ya shafe ka. Ka zama mystery, ta rasa gane kai. Ita mace tana nan kamar CCTV ne, bincike ba wanda ya kai ta bincike. Ko ya kake, za ta san wani abu da ya shafe ka, za ta yi bincike. In dai tana son ka, mace za ta ringa bincike, tana tambayan abin da ya shafe ka, sai ta san komai da ya shafe ka, ba sai ka gaya mata ba. Ba komai za ka gaya mace ba, ka bar ta ta yi bincike ta gane. Ka gane? Kamar yadda na gaya maka shine, in kana hira, haka ma hira da mace, shi yasa nake da littafin yadda ake hira da mace a WhatsApp. A zahiri za ka koya, you understand? Za ka koyi yadda za ka yi soyayyanka, kar ka zama too available, kar ka zama kana bata lokaci da yawa, you understand? Soyayyan tazara, soyayya har aure, you understand? Yadda za ka tare mace a hanya, wani kalmomi za ka faɗi, ina da littafi, you understand? Yadda za ka dawo da budurwanka da kuka samu matsala da ita, hanyar da za ka bi ka dawo da ita, duka ina da shi, you understand? Yadda za ka mai da soyayyanka daga aboki ya koma soyayya, duk ina da littafi. Ina da littafi kala kala guda bakwai, you understand? So abin da nake so ka fahimta a nan shine, shi hira da kike ganin shi, ka zama a hiranka ka yi using ɗin, dole akwai dokokin hira. Na farko shine ka yi using pull and push, and kuma kar ka ba mace direct answer, yes or no, kada ya fito a bakinka. Kana ina ne? Where are you now? I'm in Sambisa Forest. Kana ina ne? Ina Sambisa Forest. Where are you? Kar ka ba da direct answer saboda abun ya koma da, in kana ba da direct yes or no answer, answer ka, hiranku zai yi saurin ƙarewa. You understand? Hiranku zai yi saurin ƙarewa. Ko kuma kana tambaya, ka ringa tambaya. You understand? Tambaya zai koma, ya kake, lafiya, ya gida, ya su mama, lafiya. Hiranku zai koma lafiya, lafiya, lafiya. Kuma za ta yi saurin gajiya da kai, zai zama boring. Zai zama boring because hiranku zai koma lafiya, ya kake, lafiya, ya jin daɗi. Wato ba, yawanci maza ba su san yadda za su ba mace lokaci ba ya hira da mace. Misali, ya kike? Kai, bana jin daɗi. Me yake damunki? Wallahi ni ma ban san me yake damuna ba. Anya ko dai mene? Ko dai kina buƙatan kuɗi ne? Ta yi shiru. A bari in tura miki 5,000. Baka san ma me matsalanta ba.
Bari in yi gudu in je POS ɗin anguwanmu in tura miki. A'a, POS ɗin anguwanmu ma ya tashi. Bari in je banki. You understand? Kar ki damu, ina banki fa. Ga ni nan a bakin kanta, zan tura miki. Ya tura mata ma bata ce ta gode ba. Sai can anjima ya kira ta, tambaye ta, ya kin ga wannan saƙon? Eh, na gani. You understand? Sanda ka kira ta ce ta gode. Bai ma san me matsalanta ba. Wani lokaci matsalar mace ba kuɗi ba ne. Kai kana ta gina soyayyanka akan kuɗi. Kana ta gina soyayyanka, kana ta gina soyayyanka akan kuɗi, kana tunanin cewa duk lokacin da take cikin matsala in ka bata kuɗi kana ga ka cire mata matsalanta. Yes, za ta ji daɗi, amma kuma baka tambayan abin da yake rayuwanta. You understand? Mace tana son mutumin, sometimes kar ka ringa ba lokaci mace yawa, amma sometimes in ka bata lokaci, ka ringa jin damuwanta, ka ringa tambayan abin da ya shafe ta. Mace tana son wanda ya damu da ita, amma kar ka bata lokaci yayi yawa. Me nake nufi da lokaci yayi yawa? Ka kira ta sau biyar, sau uku a rana. You understand? Ka ringa zuwa gunta yau da gobe. Duk abin da yayi yawa a gun mace yana zama shirme, yana yin yawa, zai zama yayi arha, kuma za ta yi saurin gajiya da wannan abu. Duk wanda yake son littafi na ya min magana yanzu, insha Allah ya ɗauki namba na a sama ya min magana. Duk wannan littafin akwai shi a ciki. Allah sa mu dace.